العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأسفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da annabi alaihi salatu wassalam. To, Allah ya ƙara annabi daraja. Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa a ji daɗi, a maimaita a ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tusa a ji daɗi, to sai annabi alaihi salatu wassalam. Gashi annabi kullun sabo ne shi. To Allah ya ƙara annabi daraja. To, malama ta ce za a yi bayani akan annabi alaihi salatu wassalam. To, ban san ma dai ni ta ina zan fara ba, amma dai annabin annabi ne, alaihi salatu wassalam. Shi wato wani kogi ne shi wanda bai da gaɓar da za a ce ga ta inda za a shiga, ga ta inda za a fita. Ko ta ina aka shiga daidai ne, kuma shi wato annabi alaihi salatu wassalam zurfinsa ba a iya ƙure shi. Duk abin da ka ɗauka yau za ka ce gashi na zo ƙarshensa na gama shi, amma banda annabi alaihi salatu wassalam. Kuma ai ya ishe mu ishara. Ai mun ɗauko tarihin annabawa da yawa. Annabi ne za mu ɗauko tarihinsa a ce ga ainihin tarihin haihuwarsa. Za a taho a taho sai a ji an zo har wafatinsa. Ana zuwa ne sai a ce tarihinsa ya rufe ya ƙare. Amma shi ko annabi, ko da an yi wa fatinsa, to a lokacin ma za a ƙara jin sababbin wasu abubuwa. To shi haka manzan Allah yake, alayhi salatu wassalam. Shi yasa ake cewa annabi alayhi salatu wassalam yana da faɗi ga zurfi, alayhi salatu wassalam. To Allah ya ƙara annabi daraja. Annabi alayhi salatu wassalam, kamar yadda na sha faɗa, annabin duniya ne. Duniya bata taɓa ganin annabi irin manzan Allah ba, alaihi salatu wassalam. Wannan ta sa sai duniya ta kasa gane yaya haƙiƙanin annabi alaihi salatu wassalam yake. Kuma sanin haƙiƙanin annabi sai Allah. Allah subhanahu wata'ala da ya aiko annabi alaihi salatu wassalam wannan duniyar, mu al'ummar annabi, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana alfarma da ya ba mu annabi, alaihi salatu wassalam. Al'ummatai da dama annabawansu kwaɗayi suke ina ma su al'ummarsu Allah ya aiko musu annabi. Amma muku Allah subhanahu wata'ala shi yasa idan Allah subhanahu wata'ala ya nufi bawa da wani alkhairinsa, to fa wannan bawan ba sai ya taɓa yi wa Allah wata gwaninta ba, ba sai ya taɓa yi wa Allah wata ibada ba, a'a, shi Allah idan falalarsa ta tashi sauka akan bawansa, to kawai zai zaɓe shi ne ce na baka. Yanzu misali, Kamar annabawan Allah. A'a, su daman Allah subhanahu ta'ala ya tsaro su ne a annabawa ba tare da sun taɓa wa Allah wani aiki ba. Allah ya ce, kawai wannan falala ta ce na zaɓe ka kai annabi ne. An gane ai. Wane na zaɓe ka kai annabi ne, wannan bai taɓa wa Allah wani abu ba. An gane ai, kamar sahabban annabi alaihi salatu wassalam. Su ma tun asaliya Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe su, wannan falala ce ta Allah. To haka Allah subhanahu ta'ala yake falalarsa yake baiwarsa. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Allah ya aiko annabi, daman a lokacin wato ainihin wato mu ta azumi na ƙarshe, an yi bayani akan annabi. Muka ce za a faɗa annabi a duniya, a jiya ya annabi yake, sannan mu hau sama, in an hau sama a dawo duniya, daga nan kuma mu tafi lahira. A jiya ya annabi alaihi salatu wassalam yake. To shikenan. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala tunda a sama muka kwana in dai ban manta ba. A sama Allah subhanahu wataala yayi wa annabi alaihi salatu wassalam baiwa da falala da girma a ainihin fadar Allah. A fadar da duk wanda ya je wannan fadar sai ya manta da kowa, ya manta da komai, amma a wannan fadar annabi alaihi salatu wassalam, mu al'ummarsa annabi bai manta da mu ba, mu al'ummar annabi. Allah subhanahu wata'ala da yawa annabi baiwa, ya yi masa balala, ya yi masa girma, ya ɗaga darajarsa a fadarsa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Ubangiji, wannan dinnawa ne. Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan duk naka ne. Sai ya ce, to ya Ubangiji, al'umma tafa. Allah subhanahu ta'ala ya ce, ya Ahmad, al'ummarka akwai watan Ramadana, a cikin watan Ramadana in ya kama kowace rana ɗaya daga cikin wannan watan, zan ‘yanta mutum 70,000 waɗanda suka cancanci in sa su a wuta. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Ubangiji, ƙara min. Allah subhanahu wata'ala ya ce, to ya Ahmad, idan wannan wata ya kama, a cikinsa akwai lailatul qadari, a cikin wannan watan zan riɓanya adadin waɗanda nake ‘yantawa, zan ‘yanta mutum 70,000 so 70,000, waɗannan sun cancanci wuta a cikin al'ummarka. Annabi ya ce, ya Ubangiji, ƙara min, Allah, al'ummata suna da yawa. Allah ya ce, to ya Ahmad, daga al'ummarka wanda ya saɓe ni, saura shekara ɗaya ya rasu, in ya ce, astaghfirullah, ni Ubangiji zan karɓe shi, zan gafarta masa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya Ubangiji, ƙara mun shekara ɗaya ta yi tsayi. Allah ya ce, to idan ya zaba saura wata ɗaya ya yi wa fati, in ya ce, astaghfirullah, ya Ahmad, zan gafarta masa. Allah ya ce, annabi ya ce, ya Ubangiji, ƙara mun wata ɗaya ya yi tsayi ga bawan da ba shi ya kansa ba. Allah ya ce, to ya Ahmad, in ya zama saura sati ɗaya, ya yi wa ya rasu, idan ya ce, astaghfirullah, zan gafarta masa. Annabi ya ce, ya Ubangiji, ƙara mun zidini, ƙara mun. Allah ya ce, in ya zama saura sati ɗaya, annabi ya ce, ya Ubangiji, ƙara mun. Allah ya ce, in ya zama saura sa'a ɗaya, yana gargarar mutuwa, in ya ce, astaghfirullah, ya Ahmad, zan gafarta masa. Annabi ya ce, ya Ubangiji, awa ɗaya ta yi tsayi, Allah ƙara mun. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauko wasu tsakuyoyi guda uku, sai ya zube wa annabi su, ya ce, hus wa hus wa hus, karɓi wannan, karɓi wannan, riƙi wannan. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ɗebe su. Ya ce, ya Ubangiji, wa ma tafsiraha, menene ma'anar wannan? Allah subhanahu ta'ala ya ce, ya Ahmad, Na ɗaya, gafara ta ce akan al'ummarka, domin al'ummarka masu yawan saƙo ne, kuma yanzu ya tabbata, duk saɓon da aka duba za a gani, al'ummatan da suka gabata ba irin saɓon da mu al'umman nan ba ma yi, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya mana gafara. Ya ce na biyu, afuwa ta ce akan al'ummarka. Na uku, rahama ta ce zan shigar da al'ummarka aljanna da rahamata ba don aikinsu ba. Shi yasa ai an yi Barsisul Abidina. Barsisul Abidina wani bawan Allah ne mai yawan ibada, mai ijtihadi. Ya tarkata inasa inasa baki ɗaya, kawai sai ya tafi daji. Ya ce, ya Ubangiji, na bi cikin gare, na ƙyala kowa, na ƙyala komai, na zo nan in yi ibada. Ya Ubangiji, in ka karɓe ni, Allah ka tsoro min da abinci a nan, ka tsoro min da abin sha a nan. Yana faɗa, Allah subhanahu wata'ala kawai sai ya tsoro masa da wata bishiya a nan daidai bakin ainihin wato ‘yar bukkarsa, sai ‘yar ƙorama kawai sai ta fito, zai ci daga wannan bishiyar ya sha wannan ƙorama. Sai da ya shekara 40 Barsisul Abidina yana ibadar Allah. Kullun sujjada yake, kullun sujjada yake gaban Allah. Bayan shekara 40, kawai sai rashin lafiya sai ta zama da cewa ta ci Barsisul Abidina. Barsisul Abidina ya tabbatar cewar wannan rashin lafiyar a cikinta zai rasu, sai ya zo ya haƙa ƙabarinsa. Bayan ya haƙa ƙabari, Barsisul Abidina ya zo nan ya kwanta, ya ce, ya Ubangiji, idan ka karɓe ni, Allah in na rasu, Allah ka turo iska ta tura da cikin ƙabarina, ta yi mun sutura. A nan ya kwanta, kuma ƙaddarar Allah ta tabbata a gare shi ya faɗi ya mutu. Barsisul Abidina sai ya zama da iska ta tura shi cikin ƙabarinsa, ta turo ƙasa, Allah duk yewar hidimar da ake wa mamaci. Aka waye gari alƙiyama, Barsisul Abidina yana ganin cewar ibadarsa za ta fanshe shi a gurin Allah a alƙiyama. Sai da aka waye gari ran alƙiyama yana ganin cewar shi ko dan aikinsa Allah zai sa shi a aljanna. Allah subhanahu wataala ya ce, ya Barsisu, haƙiƙa duk ibadar da kai min ni Allah na karɓe ta baki ɗaya. Amma wannan ibadar taka na halicce ka bayan babu kai, sannan na baka ji, na baka gani, zaka ci ka sha, zaka ji ƙaiƙayi ka sosa, zaka kwanta ka tashi, zaka yi buƙatunka, wannan duk ni'ima ta ce, rahama ta ce. To ya Barsisu, ka biya bawan da babu shi aka ƙage shi. Barsisu kawai sai ya faɗi gaban Allah yana sujjada, yana ya Ubangiji, ai mun afuwa. Allah ya ce to, in dai aiki ne wani bawa bai isa ya shiga aljanna da aikinsa ba, sai dai rahamar Allah ta shigar da kai aljanna. Saboda wannan aljannar duk inda ka kai da iya ibada bata isa ta sai ma aljannar Allah ba. Akwai wani bawan Allah, shi da ya tashi zai mutu, ya tara iyalinsa baki ɗaya ce, kai in na mutu, abin da nake so da ku, a ƙona ni. Idan an ƙona ni, gawattawa wato a raba tokar gida uku, kaso ɗaya a watsa ta a cikin ruwa mai tafiya ya tafi da wannan tokattawa. Kaso ɗaya a bari sai iska ta taso da guguwa, sai a ɗaga a watsa wannan tokar iska ta sheƙe ta, da ɗiba ta yi haka da ita. Ɗaya kuma sai a je a tona ƙasa sai a binne. Shi a tunaninsa ranar alƙiyama ba za a tashe shi ba. Shi kuma nasa tunanin kenan. Aka zo bayan ya mutu aka tinga tunanin to ya za a yi, ya za a yi. Ai kuwa aka ce tun da wasiya ya bayar a aikata, Aka ƙona gawarsa, aka watsa ɗaya a iska ta sheƙe, ɗaya aka zuba a ruwa mai tafiya ya yi awon gaba da ita, ɗaya aka je aka binne. Aiko Allah subhanahu ta'ala sai ya tattaro shi a alƙiyama. Allah ya ce, to kai, me tunaninka? Kana ganin cewar idan an yi ma haka, ni Allah ba zan iya hahaɗa ka ba? Me yasa dalilin da yasa ka aikata haka? Ya ce, ya Ubangiji, wallahi tsoro na in haɗu da kai, saboda na san na yi ta'addanci, na yi ɓarna, na yi saƙo, na yi kaza. Ina tsoron ni kuma in haɗu da kai, ina mai laifi a gabanka. Allah ya ce, to, in dai wannan ne, ka je na gafarta maka. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. To, annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa annabi a fadarsa, zan shigar da al'ummarka aljanna da rahamata, amma ba dan aikinsu ba. Shi yasa in dai aiki kake tunƙaho da shi, wallahi ma ka ajiye aikin. Aiki dai wal alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا.